Idan ba ku manta ba yan uwana, muna magana ne dangane da wato a sariya ko runduna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tura ta Ghalib ibn Abdullah, Allah ya masa rahama, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abu na gaba, a shekara ta 8 daga hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da shekara ta wato 630 daidai, Allah ya kaddara an yi Fathu Makka. An yi Fathu Makka. Ƙuraishawa da ƙabilu da yawa sun shiga cikin musulunci da Larabawa. Fathu Makka ɗin nan an yi ta ne a ranar 20 ga watan Ramadan. Wannan babban tarihi mai matsayi a watan Ramadana ya kasance. Ghazwatul Fath ma'araka ce wacce aka yi ta wadda ta bambance tsakanin wato ɗaukakan musulunci da kuma ƙasƙancin kafirci da kuma bautar gunki. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce gaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghazwatul fathi fi Ramadan. Manzo Allah ya je Fathu Makka a watan Ramadan. Daman shine abin da muke kai gare shi don mu bayanin abubuwan da suke faruwa a cikin watan Ramadan. Ibn Shihab az-Zuhri shi ma ya faɗa ce gaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ghazwatul fath Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi Fathu Makka, fa kharaja min al-Madina fi Ramadan. Annabi ya fito daga Madina ya tafi Makka wato a watan Ramadan. Ya ce a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mutum 10,000. Akwai mutum 10,000. Jama'a mu lura da wannan, ga azumi, ga ishirwa, ga zafin rana, ga talauci, ga rashin wadataccen abin hawa. Ku duba nisa tsakanin Makka da Madina. Ko yanzu a tafiya da ake na motoci alƙali kai awa 5, in manyan motoci awa 6, awa 7 kana tafiya. Ku duba nisa, ku duba duwatsu, ku duba daji da ke tsakanin Makka da Madina. Amma da watan Ramadan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kimtsa waɗannan sahabbai nasa bayan Allah, 'yan arziki, 'ya'yan masha Allah tabarakallah, suka bi shi don ya je ya Fathu Makka. Kai waɗannan mutane ba abin da za mu ce sai dai mu musu addu'a, radiyallahu ta'ala anhum. Allah ya yarda da sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ƙara musu matsayi da ɗaukaka da daraja a gidan aljanna, fi jannati adinin, jannati sidq. Allah ya ɗaukaka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara musu karama. Mutum 10,000. Allahu akbar. Allah ya so ya cika haskensa, ya kuma ɗaukaka kalmarsa, ya kuma kawo nasararsa da buɗinsa ga musulunci da musulmai da mutanen Makka a wannan lokaci. Sai ga gaskiya ta bullo, ta taho daga garin Madina. Yadda ka san iska idan ta taho ba abin da zai tsare ta, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taho da ƙarfinsa da taimakon Ubangiji Rabbul Izzati. Ƙofofi suka buɗe, zukata suka buɗe, Makka ta dawo sabuwa. Manzo Allah ya ce yau dai mun zo sai mun buɗe ta, saboda a lokacin wato Makka tana hannun kafirai, tana hannun Qurayshawa, sai abin da suka ga dama, sai abin da suka yanke, sai abin da suka so shi za a yi, abin da ba so ba ba za a yi shi ba. Haka Annabi ya yi ta haƙuri. Wani lokacin ya zo umra su ce ba zai shiga ba. Gashi nan qissatul Hudaybiyya da muka gani, saboda su suke da fawa. Kuma haka yanzu ma yake abin yake, idan kana da ƙarfi a hannunka kai ne mai nasara. Idan baka da ƙarfi, baka da mulki a hannunka, to sai dai addu'a fa. Wannan ita ce gaskiyar magana. So ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ƙarfin a hannunka. Shugabanci ko na mai unguwa ne, kai shugabanci ko na gida ne, ko na iyalinka ne, in ka kuskure darajarka da kimarka da matsayinka da ɗaukakarka ya kubuce daga hannunka a gidanka, ya zama gidanka ba kai kake sarrafa shi ba, ya zama matarka uwar gida take sarrafa gida, ko kuma amarya saboda ita ce sabuwa ita take sarrafa gida, ko kuma watakila wani ne abokinka ke sarrafa maka gidanka, kai in matanka suna faɗa ba ka iya raba su sai dai aka turo abokinka, ko kuma ya zama wani ɗanka ne yake sarrafa gidanka, to zancenka ya ƙare. Ba abin da ya saura illa a maka sallan gawa kawai, saboda baka da wani fawa. Ko a kasuwarka ko a shagonka, idan ya zama baka da fawa na matsayinka na mai gida, ko a ofis ɗinka da kake aiki, matsayin da aka baka ka bari masinjanka shi ke sa maka hannu a takardu, Ko wani na ƙasan ka shine kawai in an kawo abu ba tare da ya nemi izinin ka ba izartar da shi kawai. Mataimakin ka shi ke zartar da komai, kai baka iya magana, to shikenan matsayinka ya sauka, kuma ka sauka da abin da ya kamata ka yi, to shikenan zancen ka ya ƙare. To haka al'amari ma yake, ko a daula ko a duniya ko a ƙasa ko ma a ina ne. Yayin da mutum bai samu fawa a hannunsa ba, to ba shi da damar da zai iya zartar da duk abin da yake so ya zartar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙari ya karɓi wannan fawa ta Makka, shi yasa ya yi ƙoƙarin shiga, aka ce fathu Makka, buɗe Makka. Ana buɗe ta an shiga, futihat, aka buɗe ta aka shiga. Fastaqarra islam wa thabat, musulunci ya tabbata, ya yi ƙarfi, ya zauna da gindinsa, kuma musulmi suka samu yanci, suka samu fawa, suka samu matsayi. Wulaƙanta su da tozarta su da cin mutuncinsu da ake yi a da, yanzu bayan an yi Fathu Makka sai suka samu matsayi. Hatta hijira, bayan an yi Fathu Makka sai annabi ya soke magana hijira kuma. Da ai ana ta hijira, a fito daga Makka a dawo Madina, daga Makka a dawo Madina, daga Makka a dawo Madina. Annabi ya ce la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyya. Babu wata hijira bayan an yi Fathu Makka, amma akwai jihadi, akwai kuma niyya. So annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya fita da ƙarfinsa, kuma alhamdulillah zukata sun fuskance shi. Bautar gunki kuma ya yi ƙar, mutane suka yi ta shiga addinin Allah. Wa dakhala nasu fi dinillahi afwajan, jama'a jama'a, faujan faujan, jama'atan jama'atan suka yi ta shiga. Wa huɗu ila tayyibi min alqawli wa huɗu ila siratil hamid. Shi yasa Allah ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Abinda ake nufi a nan, taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya zo, nasrullahi da buɗi, za ga mutane suna shiga addinin Allah afwajan, jama'a jama'a. Ka yi tasbihi da gode wa Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, ka nemi gafararsa, dan shine mai karɓan tuba tabaraka wa ta'ala. Anan abin da ake nufi, Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abokanan gabansa har sai da ya tabbatar masa da annasr, da taimako da agaji. Abin da ake nufi da alfatu a nan gurin, wato a larabci an ce alfatu ana nufin fathul biladi a an watan, wato a buɗe gari koda da ƙarfin tuwo, a buɗe wuri, wattaghallubi ala ahliha, a yi nasara, a yi rinjaye akan mutanen wannan gari. Sannan kuma ana wato fassara alfatu da alfaslu bainan nas, raba tsakanin mutane, ko alhukmu bainan nas, hukunci tsakanin mutane, shi ma yana da ma'anar fatu. Shi yasa Allah ya ce rabbana ftaha bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma dai a nan abin da ake nufi fathu Makka, fathu Makka. Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, yake cewa abin da ake nufi da fatu a nan, almuradu bil fathi huna fathu Makka ta qawlan wahidan, buɗin Makka ake nufi. Idza ja'a nasrullahi wal fath, ana nufin wato buɗi da Allah ya yi na Makka. Yace ai kabilu na Larabawa suna nan suna ta jiran Fathu Makka don su musulunta. Suka ce duk ranar da annabi ya zo buɗe Makka, mu kuma za mu musulunta. Suka ce idza zahara, in zahara ala qaumi fa huwa nabi, in dai annabi yayi nasara akan mutane na, to ni na san shi annabi ne. Haka mutanen ƙauye suka yi ta faɗa. Duk ranar da annabi ya zo ƙarfin sa ya kai ya fi ƙarfin mutane na, to na yadda shi annabi ne. Dan ƙarfin jama'ata, in ji Larabawan ƙauye kenan, dan ƙarfin jama'ata ba wanda ya isa ya nasara akan mutane na in ba annabi ba. Yayin da Allah Ubangiji ya ba wa manzon Allah dama aka buɗe wannan Makka a cikin watan Ramadan, sai suka yi ta shiga cikin addinin Allah afwajan, jama'a jama'a jama'a. Ai wato shekara 2 ba ta yi ba sai da addinin musulunci ya kwari, ya yi ƙarfi, ya samu kafuwa a garin Makka sama da yadda yake da. Jaziratul Arab, tsibirin Larabawa gaba ɗaya a wannan lokaci suka haɗu akan al'imanu billah wa mutaba'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallama, imani da Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan kabilun nan galiban mafi rinjayensu duka sai da ya zamanto suna bayyana kalmar la ilaha illallah saboda dalilin Fathu Makka. Jama'a, wannan Fathu Makka da muke maimaitawa an yi shi ne a cikin watan Ramadan. Wato abin da ya faru shine, me dalilin yin Fathu Makka? Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama Ya ga wato sharrin Qurayshawan nan da kafirai yana daɗa yaɗuwa fa, yanda ka san turare yana yaɗuwa a cikin mutane, haka wannan sharrin yake yaɗuwa. Manzo Allah ya ga cewa in dai bai tsaya ya magance wannan abun ba, to za a samu matsala ƙwarai da gaske. To saboda yanayi na lokaci za mu dakata a nan, ma dora gaba insha Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.